Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina min ra'ufur rahim. Kai ka san manzon sallallahu alaihi wasallam yana jin tausayinka. Ka san yana jin haushi idan ka shiga cikin tashin hankali, sai ransa ya ɓaci, shi baya jin daɗi ya ganka cikin wahala. Ka san in kana cikin jin daɗi, daɗin ma kamar ya fi ka jin daɗi. Yana so ka shiga aljanna, baya son ka shiga wuta. Yana ƙaunar ka, kai ba ka sani. Shi yasa Allah ya ce da manzon Allah shi ɗin aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi mumuni cancanta a karan kansa. Kai ma ba sai an faɗa maka ba, sai dai baka zura da manzon Allah ba ko ba ka da tarihinsa. Mu ba mu zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, mun yi imani da shi, amma muna da tarihin manzon Allah, mun san waye shi. Shi yasa wannan sanin manzon Allah yake ƙara mana ƙauna da kuma biyayya ga manzon Allah. Ko da yake wasu sun wayi gari sun ce duk waɗannan labaran da aka da manzon Allah suke ƙarya ne, ko ba haka ba? Kuma wasu suna cewa wai suna ma burge ku, wai kuma suna cewa waɗannan mutanen wai sun yi daidai, mutumin da ya kore dan labaran manzon Allah. Shi yasa malam, idan kana sauraron Alƙur'ani malam, ka huta. Musamman a ce kana gwama shi da hadisan manzon Allah ka ji fassararsa, sai ka ji ƙur'anin yana fito maka ne fili mana, sai ka ji yana ƙara maka imani da kuma ƙaunar manzon Allah. Domin daga lokacin da kake jin ƙur'ani kake kuma jin fassarar da manzon Allah yake wa ƙur'ani, sai ka ji ƙarin soyayyar manzon Allah ta ƙaru a zuciyarka malam. Shi yasa duk wanda yake karatun hadisi, shi fa kullum a sallallahu alaihi wasallam yake. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sami'tu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, qala li nabiyyukum Muhammadun sallallahu alaihi wasallama. Kai kullum a cikin salati kake. Kuma duk lokacin da kai wa manzon Allah salati ɗaya, Allah sai ya ma goma. Goma Allah tabaraka wa ta'ala zai ma. Haka manzon Allah ya faɗa.